Ni da Yayana, babi na 33. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkaninsu kuma sun amince da maganganun da Suleiman ɗin ya faɗa musu cewar Sadam ba ɗan uwansa ba ne sam, ba su haɗa wata alaƙa da shi ba. Da jin abin da Sule ke faɗa, sai duk jikinsu ya yi sanyi. Su ma sai suka gasgata maganar tasa ta cewar ba shi da wata alaƙa da Sadam ɗin. Kawai dai suna ne ya zo ɗaya. Suleiman ya miƙe tsaye yana kaɗa kiɗin motarsa. Ya ɗan kalli Sadam ɗin da ke zaune gim kamar gunki. Sai kallonsa yake yi. Ɗauke kansa ya yi ya mayar kan su Munkaila ya ce, "To ni zan koma, Allah ya sada mu da alkhairi. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya bayyana masa danginsa." Hansatu ta ce, "Ai ka tsaya ka ci abinci, gashi a kan wuta ba mu sauke ba." Ya ce, "Na gode da karamci, na bar ku lafiya." Takalman sai zira ya kama hanyar fita. Munkaila ya rufa masa baya. Sadam ya bi su da kallo. Fuskarsa ta nuna alamun alhini da damuwa. Ya dinga kallon Suleiman ɗin kamar ya miƙe ya bi shi. Babu tunanin haka, har sai da Suleiman ya fice daga gidan, sannan ya ɗauke kansa. Kwanciya ya yi lamu kan tabarmar ya takura jikinsa. Idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Harira ta ji tausayinsa ya kama ta, sai ta soma kuka tana cewa, "Ka tashi na ci gaba da yi maka tatsuniyarka." Sadam ya ɗago idanunsa yana kallonta, ta sake cewa, "Ka tashi na ci gaba da yi maka tatsuniyarka." Ya buɗe baki a hankali ya maimaita maganar da ta yi. "Ka tashi na ci gaba da yi maka tatsuniyarka." Harira ta ɗaga kai, alamun haka take nufi. Sai ya miƙe zaune yana kallonta. Ta yi murmushi ta ce, "A ina muka tsaya?" Shi ma murmushin ya yi ya ce, "A ina muka tsaya?" Dafa kanta ta yi ta ce, "Kai matsalata da kai kenan, komai mutum ya faɗa kai ma sai ka faɗa." Wannan magana ta yi masa tsayi, shi ya sa bai iya maimaitawa ba. Sai ya yi shiru yana kallonta tamkar wata halitta da ya sani a cikin ƙwaƙwalwarsa. Harira ta ci gaba da yi wa Sadam tatsuniya ta Gizo da Ƙoƙi. Ya saki jikinsa sosai yana murmushi. Sai da lokacin cin abinci ya yi sannan ta miƙe daga gurin. Ta je ta ɗauko masa abinci da ruwa ta zauna gabansa. Ya buɗe ya ciko hannu zai kai bakinsa. Duk sai ya zuzzube a ƙasa. Riƙe hannunsa ta yi tana faɗin, "A hankali a hankali za ka dinga ɗiba." Ya ɗaga mata kai tamkar wanda ya fahimci abin da take nufi. Madaidaici ta ɗebo a hannunta, ta kama hannunsa ta zuba masa abincin ta ce, "Kamar haka za ka ɗiba, sai ka sa a bakinka." Ya ɗaga mata kai yana kai abincin bakinsa. Haka ya dinga ɗibar abincin kaɗan-kaɗan yana kaiwa bakinsa, har sai da ya ƙoshi, sannan ya daina ɗiba. Ta ɗauko masa ruwa a buta da wani ƙoƙo ya wanke hannunsa. Sai sannan ita ma ta samu lokacin zama ta ci abincinta. Tana ci tana masa hira, shi kuma ya ƙura mata ido yana murmushi. Aikinsa kenan murmushi. Wasila ce ta yi sallama ta shigo gidan. Hannunta riƙe da fanteka suka gaisa da su Hansatu ta ce, "Harira, za ki je rafi jidan ruwa?" Harira ta ce, "Anya kuwa za ni? Yau hira muke da soja." Wasila ta kalli Sadam da ke ta zabga murmushi ta ce, "Tabɗijam." Harira ta ce, "Meye wani tabɗijam? Akwai magana a bakinki." Wasila ta gumtsa bakinta tana murmushi ta ce, "Kawai ki tashi mu je mu jido ruwa malama." Hansatu ta leƙo daga ɗaki tana faɗin, "Harira, tashi mana ku tafi. Kina ganin gidan babu ruwa ko?" Harira ta ce, "To baba, waye zai kula da soja? Shi kaɗai ne fa zaune a tsakar gidan." Hansatu ta ce, "Ga mu muna shige da fice a gurin, babu abin da zai same shi." Harira ta miƙe ta da gyara ɗamarar da ke ƙugunta. Ta ɗauki fantekarta ta jido ruwa, suka kama hanyar fita daga gidan. Sai da suka yi nisa sosai Wasila ta kalle ta ta ce, "Harira, sai na ga kamar son mahaukacin gidanku kike. Wallahi ki raba kanki da auren mahaukaci, wanda ba a san daga inda yake ba. Duk ga samarinki nan masu asali a gari, ki zaɓi guda a cikinsu, ya fiye miki."
Harira ta ce, "Wasila, ban taɓa tunanin za ki yi min wannan maganar ba wallahi. Wannan bawan Allahn da kuke kira da sunan mahaukaci, ba haka ba ne. Tsautsayi ne kawai ya ritsa da shi. Lafiyarsa lau, tunda har asibitin cikin gari an kai shi, kuma likita ya tabbatar da cewar ƙwaƙwalwarsa ƙalau take. Kawai ya ɗan samu matsala ne ta shafewar tunani, amma nan da wani lokaci kaɗan tunaninsa zai dawo. Amma duk kun ɗauki magana kuna kiransa da mahaukaci. To idan ma son sa nake yi ina ruwanki? Ni wallahi bana son gulma da kilbibi. Kuma kar ki ƙara ce masa mahaukaci." Wasila ta ce, "Allah ya baki haƙuri. Harira, a sha soyayya lafiya." Haka suka isa rafi babu wanda ya sake kula ɗan uwansa. Harira fushi take, an kira Sadam da suna mahaukaci. Kusan lokaci guda Abba da Suleiman suka isa gida. Dukkaninsu a gajiye suke. Abba na zaune a falo duk sun kewaye shi, yana musu ƙarin bayani. Suleiman ya yi sallama ya shigo, daidai lokacin da Abba ke cewa, "Duk iyakacin bakin ƙoƙarinmu mun yi, mun sanya an yi bincike, kanan mun shigar da cigiya kafofin yaɗa labarai na garin. Al'amarin dai babu wani ci gaba. Yanzu dai mu bar komai hannun 'yan jarida. Zuwa sati guda za mu koma mu ji halin da ake ciki. Amma dai idan an samu ci gaba dangane da al'amarin, to su sanar da mu ta waya domin mu san halin da ake ciki." Baba Ladidi ta ce, "Ni dai in dai na isa da kai, to na ce ka daina wannan biye-biyen. Wannan yaron fa ya mutu, to meye dole sai kun hana shi kwanciya cikin ƙabarinsa lafiya? Ku ba addu'a kuke masa ba komai, amma kullum sai kun ambaci sunansa ya fi sau 100. Da wannan kuɗaɗen da kuke ɓatarwa, ai gwara ku gina masallaci da sunansa, ladan ya isa kabarinsa. Wanda ya mutu baya dawowa, saboda rashin tawakkali kun kasa haƙura." Alhaji Auwal ya buɗe baki zai yi magana ta ce, "Ni dai na gama magana, in dai ni ce na haife ka, to wannan abu da kake ya isa. Shi Janaral ɗin ya je ya yi ta yi, idan ya gaji ya daina." Alhaji Auwal ya ce, "Shi kenan Baba, magana ta wuce insha Allahu." Suleiman ya ce, "Wallahi ni ma kullum sai na fita, matuƙar na ji wani labari da ya dangance shi, zan je in duba. Ɗazu ma ina fita wani mutum ya kira ni, wai an tsinci gawar wani soja ƙarƙashin gadar 'Yan Kura da ke jihar Kano. Babu wani ɓata lokaci na ɗauki mota na nufi Kano. Ko da na isa gurin sai na iske ba Sadam ɗin ba ne. Haka na dawo da rashin ƙarfin jiki. Wannan al'amari sai dai kawai mu bar wa Allah, shi ne kaɗai ya san abin da ke da akwai." Baba Ladidi ta ce, "Ai ka gama magana Sule, mu bar wa Allah lamarin, babu tsimi babu dabara. Dukkanin abin da Ubangiji ya hukunta, to shi ne daidai." Sayyada na zaune ƙasan kafet a takure, tunda suka fara maganar bata ce komai ba, sai hawaye ne kawai yake ambaliya a fuskarta. Ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Kawai sai ta miƙe ta nufi ɗaki tana kuka. Dukkaninsu suka bi ta da kallo suna tausaya mata. Tabbas dole ne ta yi kuka. Rashin miji ba wasa ba ne. To kwanaki suna ta shuɗewa har aka daina lissafin kwanaki, aka dawo lissafin watanni. Yau kimanin watan Sadam 4 da rasuwa, ta ɓangaren waɗanda suka ɗauka ya mutu kenan. Zuwa wannan lokacin Sayyada ta koma makaranta, amma dai walwalarta ta ragu, kuzarinta ya ragu, kai komai nata ma ya lalace. Shi kansa karatun sai ta yi da gaske take fahimta, domin shi sai da ta dawo baya, saboda wannan alhini da ta shiga. Kullum ba ta iya bacci da daddare, sai ta tasa hoton Sadam a gabanta ta ci kuka ta ƙoshi. Kanan take iya bacci, shi ma da hoton rungume a jikinta. Ta yi wata iriyar rama mara kyau. Mama da Abba sun yi faɗa har sun gaji, sun sa mata ido. Su kan ba su taɓa ganin mai ƙulafuci irin Sayyada ba. Su Baba Ladidi kuwa dama baram-baram suka rabu da juna. Domin Sayyada sai da ta kai ta kawo tana musu rashin kunya. Duk sanda za su buɗi baki su ce mijinta ya mutu, To a ranar yini take tana muƙurkuci da kuka. Idan sun yi mata magana ta gaggaya musu duk maganar da ta zo bakinta. Babu arziki suka tattara ya nasu ya nasu suka tafi inda suka fi wayo, wato Dabi. To sai Sayyada ta samu sauƙin wasu abubuwa, wanda da lokacin suna nan, ko tagumi suka ga ta yi sai su hau kiranta marar tawakkali. Yanzu kuwa sai ta yini a ɗaki babu mai cewa da ita komai, don Mama ba ta son takura mata. Ganinta take tamkar tana ganin Sadam a raye. Suleiman da kansa ya nufi Dabi bayan tafiyar su Baba da sati 2. Ya je musu da uwar siyayya kamar mahaukaci. Ya faɗa musu abin da ke tafe da shi kan maganar auren Sayyada, nan kuma ya tabbatar musu da cewa duk tsawon watannin auren Sadam ɗin da Sayyadar bai take ta ba har yanzu. Sayyada a matsayin budurwa take, domin Sadam ɗin bai amshi sadakinsa ba. Baba Ladidi ta dinga kuka tana faɗin, gaskiya yarinyar nan ba ta da imani wallahi. Ashe Sayyada haka take? Yaron nan wani zuwa da ya yi yake faɗa mana cewa ba ta ba shi haƙƙinsa na aure. Ashe ko da suka koma can Kadunar ba ta ba shi haƙƙinsa ba. Ya tafi da kwaɗayi da buƙata. Ban taɓa ganin mara imani irin Sayyada ba. Amma shi ne saboda tsabar munafurci take damun mutane da kukan banza da wofi? Ai dama dole ne Allah ya jarabce ta. Suleiman ya ce, tabbas haka ne Baba. Domin ni ana saura kwana 7 Sadam ya bar garin. Yake shaida min abin da yake faruwa tsakaninsa da matarsa. Da kaina sai da na je na yi mata faɗa, amma bata ji ba. To har ya yi wannan tafiyar ma, sai da ya tabbatar min da cewar bai samu yanda yake so da ita ba. Wannan ya sake tabbatar min da cewar har ya mutu bai karɓi sadakinsa ba. Sai na samu Abba na shaida masa halin da ake ciki. Ya sanar da Mama, sai muka yanke shawarar kawai ta ci gaba da zuwa makaranta, kamar yadda ta fara. To yanzu haka tana zuwa makaranta, ni kuma da na ga rashin dacewar zamanta a haka, na yanke shawarar tunkarar ku da maganar aurenta. Na san dai dukkaninku za ku bani goyon baya kan al'amarin. Baba Marka ta ce, sosai kuwa, za mu baka goyon baya 100%, domin wannan shawara da ka yanke ita ce daidai. Sayyada dole ne ta zauna da kai a madadin ɗan uwanka, kuma dole ne ta yi maka biyayyar aure, tunda shi ne ya haɗa ku. Maganar ɗaurin aure a tsakaninku ba za a ja wani dogon lokaci ba. Za a ɗaura, don haka kana komawa gida ka sanar da mahaifin naka. Muna neman sa, mu kuma daga nan za mu nufi gidan iyayenta, wato gidan mai gari kenan. Za mu shaida musu dukkanin halin da ake ciki. Tsabar farin ciki ya sanya Suleiman washe baki, ya dinga godiya tare da yi musu alƙawarin insha Allah wannan shekara za su je su sauke farali ƙasa mai tsarki. An samu matuƙar ci gaba ta fannin samuwar lafiyar Sadam. Zuwa wannan lokacin, Sadam ya san lokacin sallah idan ya yi, ya je ya yi. Ya san adadin sallar asuba da sallar azahar da la'asar da magarib da isha. Kowace sallah idan lokacinta ya yi zai tashi ya je ya ɗaura alwala, musamman lokacin sallar asubahi. Kusan duk gidan shi yake tashin su. Yana hira da mutane, amma ba sosai ba. Kanan suna zuwa gona da Munkaila su yi ciyawa da sauransu. Sadam ya saje da mutanen ƙauyen Ɗan Marke. Idan ka gan shi a kan jaki ba za ka ɗauka ya san wani abu ba. Sabuwar rayuwa yake yi mai daɗi da ma'ana. Komai a sauƙaƙe, babu tsawwalawa. Zuwa kuma wannan lokacin, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsa da Harira. Yana masifar sonta, ta inda har rafi yake raka ta ɗebo ruwa. Duk ƙawayenta sun guje ta saboda kawai ta nuna musu mahimmancin Sadam ɗin a gurinta. Shi kenan shi ma da ya gane, saboda shi suka daina hulɗa da ita, sai ya zama mai ɗebe mata kewa. Matuƙar bai je gona ba, to suna tare bakin bishiya suna hirar soyayya. Wannan shaƙuwar tasu ta sanya Jatau farin ciki sosai. Yana ganin zai iya aura wa Sadam ɗin Harira su yi zamansu lafiya.
Ba wata matsala ba ce a gurinsa. Ko da Alhaji Auwal ya je Dabi ya ji abin da ke faruwa, sai shi ma ya yi farin ciki sosai, ya ce hakan ya yi daidai da kuma ma'ana. Amma a fara tuntuɓar Sayyadar sai a ji ta bakinta. Baba Ladidi ta ce babu wanda zai tsaya tuntuɓar Sayyada da wata magana, domin idan an tsaya ana tambayar ta, to za ta dagula al'amarin. Kawai a ɗaura aure, in ya so daga baya sai a faɗa mata. Alhaji Auwal ya ce, wai da a bata haƙƙinta a matsayinta na bazawara. Baba Marka ta ce, ai har yanzu Sayyada budurwa ce, mu ke da ikon zaɓa mata mijin da ya dace da ita. Saboda haka batun ma a tsaya tambayar ta duk bata taso ba. Alhaji Auwal ya kalli mahaifin Sayyada da ke zaune a gurin, wanda tunda ake maganar bai sanya baki ba, ya ce, ka yi shiru baka ce komai ba. Kai ma kana da damar da za ka tofa albarkacin bakinka kan 'yarka. Kana da ikon ka ce eh ko a'a. Mu duka 'yan bi ne, tunda dai yarinyar nan 'yarka ce. Baba Lawali, sunan mahaifin Sayyada kenan, ya ce, ni ba ni da wata magana kan wannan al'amari. Duk hukuncin da kuka yanke daidai, sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi. Duka suka amsa da amin. Kanan suka tsayar da maganar ɗaurin aure sati 2 masu zuwa. Mai gari ne ya aika a kira masa Jatau izuwa fada. Jatau ya shirya tsaf ya nufi fadar mai gari. A take nan kusa da mai gari ya bashi guri ya zauna, yana faɗin, ai yanzu ka zama sarki Jatau, kana kusa da mai gari yanzu. Jatau ya miƙa gaisuwa fada, kanan ya ce, ranka shi daɗe, ka aika kirana. Na ce Allah ya sa lafiya, ba wani laifi na yi ba. Mai gari Falalu ya yi murmushi yana kallon Jatau ya ce, muhimmiyar magana ce ta sanya na aika a kira min kai. Jatau ya gyara zamansa sosai ya ce, to ina sauraron ka ranka ya daɗe. Mai gari ya ce, Abdulhalim ne ya ga yarinyar gurinka Harira jiya. Ya zo min da maganar kan cewa yana so a nema masa aurenta. Jatau gabansa ya faɗi, jin abin da mai gari yake faɗa. Abdulhalim ya tsallake 'ya'yan kowa ya ce 'yarsa yake so? Yaron da kowa ya san cewar lalatacce ne, shaye-shaye da yi wa yaran mutane fyaɗe, babu abin da baya yi, shi ne zai ce yana son 'yarsa? Mai gari ya ce, Jatau, ka yi shiru, ko kana da wani uzuri ne? Jatau ya ce, a gafarce ni ranka ya daɗe. Yarinyar nan tuntuni na daɗe da yi mata miji. Mai gari ya ɓata fuska sosai ya ce, kamar ni na aika a yi kiranka kan wata buƙata tawa ka kawo suka? Lallai babu shakka, Jatau, wuyanka ya yi kauri a garin nan. Jatau ya ce, iya gaskiyata na faɗa ranka shi daɗe. A yi haƙuri. Mai gari ya gyara zamansa kan kujerarsa yana karkaɗa ƙafafu ya ce, wai tukunna ma, shin yaron da ka ba wa 'yar taka, ɗan wane ne a cikin garin nan? Jatau ya ce, wannan yaron ne da na tsinta a cikin rafi watanni 4 da suka wuce. Alhamdulillahi ya samu lafiya, yana mu'amala irin ta mutane. Kuma sun shaƙu da yarinyar har suka ƙulla soyayya a tsakaninsu. Ni kuma na yi musu alƙawarin aure. Mai gari ya ce, wato kana so ka shaida min cewa wannan yaron yana cikin garina, baka sallame shi ba kenan? Jatau ya ce, a gafarce ni ranka shi daɗe. Ban sallame shi ba, domin sanin da na yi ko na sallame shi babu inda za shi. Tunda bai san kowa ba, sai na ci gaba da zama da shi. Sai dai kullum muna addu'ar Allah ya kawo wanda zai ce ya san daga inda yake. Mai gari ya ce, babu shakka, Jatau, wato har ka soma yanke hukunci da kanka a cikin garina. To kuwa babu shakka, za ka tattara kayanka kaf-kaf ka fice min daga gari. Wallahi, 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 na yi rantsuwa da Allah. Kwana 3 kacal na baka, ka tattara ya naka naka ka fice daga garina. Tunda ni ban isa na zartar da hukunci a garina ba sai an ƙetare. Wannan hukuncin da na zartar da shi a kanka ya zartu har abada. Wannan gaskiya ne ranka shi daɗe. Gaskiyar magana kenan. Ai wannan hukuncin shine daidai. Surutan da mutanen fada ke yi ya cika wa Jatau kunne ya ce, To kamar yadda ka zartar da hukunci a kaina. To mai sauraro.